Kalikina mai ban iko zane-zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu jito ku sai ta tashar don mu yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? To ka kamo Dala za mu amsa maka, karkai damuwa. A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo Dala muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai ta tashar don mai ƙaru. Kowanne irin batu gare ka, ashirin ka kira mu za mu ɗauka. Domin gyara ga rayuwarka. Ka kama shirin muryar zamani.
Tuma da masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan babban zaure inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum danganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shiri ne kullum nakan ƙara faɗa cewa gyara kayanka ne fa baya taɓa zama sauke mu raba, kuma bulaliya kan hanya ce, fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abinki Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsara mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Ya Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu ka sami kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Ya Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare mu ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sana alkhairi, Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa annabi ya cece mu duniya da lahira. Allah ka raba mu da ya zami, ka ba mu yadda zami. Masu sauraron shirin wannan rayuwa a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Asma'un Kanawan Dabo, gida gida na basal baby nice taku a daidai wannan lokaci, inda kuma kamar yadda aka sani tare da abokin tiritiri, abokin tattaunawa, Malam Aminu Lai, barka da shigowa.
Barka da wannan rayuwa, Maman Baisa.
To, kamar ka san dama shi daman shirin muna tattaunawa ne akan abubuwan da suka damu rayuwarmu na kai tsaye, wanda muke ganin cewa watakila idan Allah ya taimake mu muka ɗan yi bayanai, muka ja hankali, muka gayyato baƙi suka fayyace abubuwa, akan samu waraka, akan samu sauƙi da taimakekeniya a wannan rayuwa.
Haka.
To, Malam Aminu, kamar yadda aka sani, gaskiya yau ne Na tashi gaskiya ban tashi ina jin daɗi ba gaskiya.
Eh, ai fuskar ki ce ta faɗa mana.
Sakamakon gaskiya abubuwan da suke faruwa na rayuwa, wato da sai ka ji an ce mun gode wa Allah in dai kana rai, kana da rai da lafiya.
Da kuma abin da lafiya za ta ci.
Da lafiya ce ba abin da ba ka gode wa Allah.
Haka.
To yau ga ka da rai Da lafiyar, amma abin da zaka ce na nema ya gagare ka, bayan yana nema ya gagare ka, kaga in ya gagare ka to rashin lafiya ta shigo.
da lafiyar. Babu Ai gagarar ma yake ba ni ma gagarar.
To kaga rashin lafiya ta shigo kenan.
Ba 'yar karama ba. Ba 'yar
Wato abin da yake faruwa, dukkanin masu sauraron mu idan sun je dandalin mu na sada zumunta na Facebook za su ga abin da muka wallafa a wannan dandali ko in ce a wannan shafi wanda za mu tattauna a cikin wannan shiri. Za mun tattauna ne tura ake cewa ko ƙura?
Ai tura ta kai bango ina
Daga ciki tura ta kai bango.
Gaskiya.
Yunwa ta addabi mutanen karkara da birni. An rasa gudu ake na ya da gudun ake ya da kanin wani.
Ya da kanin wani
Waɗannan suna gara waɗannan, waɗannan suna gara waɗannan.
Yanzu gobe da
To amma abin da zai baka mamaki shine akwai mutumin da muka to da shi daga karkara yake, kuma na tabbatar Allah da gobe na bashi goron gayyata cewa zai shigo saboda ya wakilci mutanen karkara.
Gaskiya ne.
A yi zubabban ƙwarya a tattauna matsalolin da zamu ga ta ina ya kamata a samu mafita da Allah zai kawo mana wannan mafita da wannan barazanar yunwa.
Gaskiya ne.
Wato abin da zai ɗaure maka kai al'amin shine duk wanda ya kwana ya tashi, alhamdulillah mun san cewa jihar Kano dole mu gode wa Allah. Abin da ya sa ka tana ce dole mu gode wa Allah, duk wani ci gaba na rayuwa Allah ya bawa jihar Kano. Muna da manya-manyan 'yan kasuwa a jihar Kano, muna da manya-manyan ma'aikata a jihar Kano, muna da manya-manyan kamfanonuwa na ma'aikatun waɗanda ma wasu ne daga wani ƙasar suka tsallako suka zo cin arziki a wannan jiha, kuma sun kafu a wannan jiha, sun tara kuɗaɗe da gidaje da abubuwan more rayuwa a jihar Kano. Muna da waɗanda suke ba ma 'yan jihar Kano ba ne ba, tunda dama ita jihar Kano aka ce ta daba tumbin giwa, kuma ko da me ka zo an fika shakundum. Ko menene babu abin da babu a cikin jihar Kano. In ka ce baka da sana'a ko wani abu, astaghfirullah, musamman a cikin ƙwaryar birnin Kano, gaskiyar magana kai kaso, saboda akwai wasu sana'o'i da kaga ana yi ko daidai da leda fiyotan nan nama ce. Yanzu ranar gani ne an tare an tare an cika an cika a gurin mai lemo a wani guri, ashe wai bawon nan ake nema, yanzu bawon lemon nan ma ashe yayi tsadar duniya.
Wai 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 wai.
Ai ni ban sani ba.
Ai rashin neman ilimin sana'o'i da
Ai ni ban sani ba, ashe shi isa ɗin lemon nan yanzu in ka je dai a baka bararre. In ka je siyan lemo, in me Allah, in ka je siyan lemo zaka ga da to sai ka ga da To da sai ka ga in an baka mai bawo sai ka zo irin ka babbaye.
bawo ko mai bara.
To yanzu shi kansa mai lemon ya san darajar bawansa, da ka kana zuwa sai ka ga ya hajiya bara a baki bararre. Ashe shi wancan sinadarin nasa ashe kuɗi ne.
Ina wannan ganyen karas mai kama da lasar ɗin nan?
Wannan fa mai
Ai tun daɗewa na gane ashe shi ma wannan abun kuɗi ne. Na ga mai karas yana tara lokacin da ake ta walwalar karas ɗin nan. Na tambaye shi na ce a'a wannan mai ya ce ai wallahi in an jima nan in dai da kana nan zaka ga masu siya sun zo.
Sun zo.
Eh.
Ka ce shi sa ba a bamu da abin yanzu sai dai a cire maka shi. Yaushe rabon da kaga wannan bezar ta karas?
Sai dai a gurin masu sayarwa.
Ta zama ta wannan. To in ka kalli wannan a minilla, in ka kalli irin waɗannan abubuwan, dole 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 za mu yadda cewa muna da sana'o'in da za mu iya taimakawa junanmu.
Gaskiya ne.
Wanda za mu iya samun abin da za mu taimakawa kankin kanmu. Amma kuma sai ka ga cewa na rasa ta ina gizo yake sakar. Sai ka ga cewa a'a sana'o'in ne ba ma yi, a'a tsadar rayuwa ce da ta yi wa ya sa ma ko da mun yi abin ba zai ishe ka ka ci abincin ba ko kai waye, sai ka kasa ganewa. Hatta kai ga zaka ga cewa yanzu idan ka lissafa a unguwarku, da za ka shiga ka kwankwasa gidajen unguwarku ka tambaye su ka ce su waye suka ci abinci a safiyan nan.
A'a ba sai an
Misali nake gaya maka, misali a ce tambayar za a yi, tunda wani ka sani, wani baka sani ba, wani baya so ka sani, wani yana so ka sani, wani ya roƙe ka, wani bai roƙe ka ba, wani jira yake ya samu, wani ya fita bai samu ba. Ka gane me nake nufi? Inda a ce misali zaka gane halin da ake ciki, da abin ya baka mamaki. Wallahi tallahi wanda baka taba tunanin zai tambaye ka kuɗi ko zai tambaye ka abinci ko zai tambaye ka wani taimako, wallahi zaka sha mamaki.
Gaskiya.
Ni dai yau na daɗe ban yi tashi Na tashi in ji raina ya ɓaci, na ji wani ɗacin rayuwa wallahi irin yau ba al'ami, saboda abubuwan da ne ka tari da su da abubuwan da na gansu na zahiri, wani a jikina na ganshi, wani a gefe na na ganshi, wani a kusa, wani a nesa, wani zuwa ka gane irin abubuwan, wasu abubuwa ne suka faru waɗanda dole dole ya kamata a ce mu zo mu tattauna akan yadda za a samu mafita, musamman yunwa da ake kasan mutane a karkara sun fara mutuwa. Wani yana gaya min cewa wannan tafasa da kake gani, tafasa da Allah ne ke zubo da ita.
Ta ƙare.
Ta ƙare. To an ce ba a bari ta gama ƴaƴan su fito.
Ai tana leƙowa za a cire.
Za a kwashe ta.
Eh, haka yake.
Ba ma ta yi yaɗan da za a yi wannan ba.
Ita ma irin wannan su darbejiya da ke gaba a ci da yawa saboda ɗaci ne ya jawo. Amma yanzu misali a ce masana abin da ya shafi bishiya za su fito su yi wani bayani dan abin da za a iya watsa a ganyen darbejiya ya daina ɗacin nan, to sai kin waye gari babu ita. Eh, saboda yanayin da mutane suka tsinci kansu a ciki, gaskiya sai dai inna lillahi wa inna
Ni da naje wani ƙauye na ga ana zaman makoki, ana ta cin taura, sai in ga wa'annan sun ce a siyo musu, wa'annan sun ce taura ne daga ganta wanda sai an yi ra'ayi ko kuma irin mata masu buƙata ta musamman.
Da ake cin abu da marmari ai mama.
Ka gane irin marmarin nan? Yanzu ka kula duk wasu abubuwa da ake saidawa, ake abubuwa da su na marmari, in suka zo ba su da yawa, kuma in sun zo sai an musu rubdugu. Ina malam dankali? Ni ba na ganin sa, ko mun cinye shi ne.
Wayyo Allah, ai yanzu ba
To ai ba na ganin dankali, ko zamanin sa bai zo ba.
Ko da zamanin nasa ya zo makan ya nuna watakila masu
Mai masara, na je siyan masara, na ce na ga wata masara gasasshiya ta yar doguwa haka da alamun za ta yi abin arziki. Na ce mai masara, na ce wannan masara na wace? A ta dari da wata fa 150 ba ko irin ₦100. Ta ce 300 ce. Na ce haba ke ko me wani 300?
Me yasa kike tunanin da?
Na ce ki bani guda biyu in baki 500. A ba zan iya ba. Ba zan iya ba, wannan masara da na siya 50,000, ta nuna min wata haka dan jalau din wanda 50,000 ta siye ta.
Idan na koma magana ki ta baya batun mutuwa a ƙauye, kin san me yasa abin nan ba a fahimta? Yawa ne ya jawo.
To ai mu tunanin mu yanzu ka duba mutanen karkara da in ka je yanzu, ka je karkara, ka je ka gama yawon ka, wata karkara da muka je haka muka je muka gama yawo muka dawo, ƙarshe mu sai mu muka sai abincin mu da kanmu muka dafa a nan muka dawo. Mutumin karkara da zai rasa yadda zai in ka je wa na ka saka, wa na ka ɗauka, kamo barkono, kamo tsamiya, kamo wake, kamo kaji, kamo kuka, kamo waye, duk wannan abin da ka sani a karkara yanzu abubuwan wallahi sai dai inna lillahi wa inna ilaihi Jiya ake ce min barkono 4,000.
In kana so ka je.
Lokacin da na je wani guri aka ban barkono, take ake cewa da matar da ta tura a siyo min barkono kwano 3 za ta bani, sai aka siyo barkono ake ganin kamar ba shi da kyau sosai, 600 600 barkono. Take ta 600 600 nan fa mu muka shuka barkono mu, tana ta faɗa. Da na koma ta take ce min yanzu barkonon da aka siyo miki ina cewa yayi tsada 600, tace yanzu kwanan barkono 4,000. To yanzu kwanan barkono ma zai iya saka maka ciwo da yaji da cuta da waye, an sai da shi 4,000, ina ga abincin da zaka ci.
Ai wato
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba a san ta inda za a fara ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Matsalar ƙananan sana'o'i.
Wannan dan Allah, Allah ya Allah muna roƙonka, Allah ya Allah muna roƙonka Allah, saboda daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah mun yi tawassali da tsarkakan sunayenka ɗari ba ɗaya, ya Allah ka tallafa mana, ka lullaba mana bargon sutura ya Ubangiji Allah.
Amin. Duniya da lahira.
Wannan yunwa da ake fama da ita, wannan talauci da ake fama da shi, wannan tsadar rayuwar da ake fama da shi, ya Allah, ya Allah ka tallafa mana.
Da tsadar kayan abubuwa. La hawla wala Amin.
Amma billahi azim duk halin da kake tunani, wallahi duk tunanin da kake wa rayuwar nan ta wuce abin da kake tunani.
Ana cikin wani hali fa.
Mutumin da muke tuwa ke cewa wai shi yana kallon wai nan shekara 4, nace kai ka kalli gaban ka, ka kalli rayuwa, ka kalli yau ɗinka, ba gobe za ka kalla ba. Yau da ka Allah ya raya ka a nan ita za ka kalla ka san me In kai sa'a ka je goben sai ka gane ina za ka je.
In kai sa'a ka je goben sai ka san yadda za ka Wallahi tallahi.
Amma kaga cewa ɗan uwa yana gudun ɗan uwa saboda abinci, mutane ba sa so a je gidansu saboda ba za su iya baka abinci ba, suna jin kunya ba sai ka je gida ka gama yawon ka, ka gama wannan ɗinka, wallahi ba ka ci abinci. In baka ci abinci a gidanka ba, wallahi ka sake ka fita unguwa a kai zagaye da kyar zaka je, in gida 10 zaka je da kyar zaka je, a cikin da kyar ka sami gida biyu wanda ka ci abinci.
La haula wala quwwata illa
In ma ka ci abincin to ba za ka koshi ba.
To kina magana dan uwa yana gudun dan uwa.
Kaga su masu arzikin su ma gudu suke yi.
Uba yake gudun 'ya'yansa? Dole.
Saboda su ma suna ganin kamar wasu daga cikin masu arziki suna ganin kamar zai kare musu.
Eh, suna tsoron talauci ba?
Irin tunda an ana tsoron talauci, tunda kuɗi ana ganin kamar duk abubuwan rayuwa ta tsefe, su ma suna ganin kamar ba za su iya ba.
Haka yake.
Ka gane, su kuma daman waɗanda ba su da shi din ba za su iya ba, daman kuma babu kuma yadda za ka yi.
Wallahi.
Yanzu akwai wanda shi din zai zo gobe, ai za mu tattauna da shi.
Haka.
Yake gaya muke cewa wallahi a nan yake sana'o'insa.
Sai ke tafiya ɗan lokaci sai ya tafi karkara. Ya ce yana ji yana gani, ya ce tarkato lokacin tawowarsa bai tarkato ya tawo. Ya ce saboda akwai mutumin da yake makocinsa ne, 'ya'yansa wajen guda huɗu ko biyar ne, ya ce ga baki ɗaya ba abincin da za su ci, ba abin da za su sha, ga malaria ta yi musu rigiji, malaria ma har ta zama musu chronic, ba kuɗin magani, ba kuɗin yadda za a yi, ce suna cikin wahalar rayuwa, ce wallahi haka ya tafi.
Ai dole. La haula wala quwwata illa
Ya ce da ƙyar iya ba su 200. Mutumin da ba shi da lafiya, 'ya'yansa wajen guda nawa suna zuba a nan, ba shi da abincin da zai ci 200, me za in ka ba shi 200 ta ina zai fara?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ko ruwan gidansa ba ta isa ba.
200 nan kai kanka ba ta ishe ka ba.
Ruwan gidansa ma ba ta isa ba. Na ga miki.
Muna magana da wasu, akwai wasu suna magana, suke magana suke da abincin 100 100 ake siyo musu su ci abinci, amma yanzu abincin 250 suke siya a gurin aikin su ci, amma wallahi baya isa su.
La haula wala quwwata illa billah.
Kamar ba a sha, kamar na ce kai ka gode wa Allah kai ka samu 250 din kana iya cin abinci.
To jiya na ga irin kin san shi talaka ko da yaushe duk irin abin da ake ciki yakan nemi dan abu mai sauƙi, kin gane?
Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A musamman irin masu ƙananan sana'o'in nan, jiya na ga irin masu kasa abincin nan da ake sayarwa da fafe.
Wai ne in tambaye ka, ina sai da abinci da ake yi a roba da ko an fi a kasuwa?
Na'am. Shine zan baki shine zan gaya miki yanzu.
Ba na ganin su suma.
Jiya ni na gani, amma abincin kin san irin na talaka aka yi kashin naira 100 100, amma na rantsi da girma bari ki ji, wallahi sai na haɗa guda uku ne loma ɗaya.
Ɗari ɗari.
Ina gaya miki gaskiya.
To me yasa ba a haɗa shi ba, an ce an ba da shi kuɗi?
To ba ka da ɗari ɗari fiye da hakan misali za ka ka dai haɗiya ka ɗora masa ruwa ko da na rijiya ne ka samu ka zauna lafiya da.
Oke, ko ya dai ka shafa ka sha. Inna lillahi. Kuma in ka ci wa'annan wannan cikar kamatan na ya sunanta?
Eh, cikar kan afafata.
Na manta su a fafatan nan.
Ai babu ita ma ina jin ko da akwai.
Ita ma ina ga sun ci an cinye ta.
Shi kafin ma an daina ganin ta
Dama akwai wasu wata shinkafa ita ma da ake ɗebo ta a ƙarƙashin ƙurar kamfani.
haka. Eh, wata ƙara za kenan.
Ita an ce ma a ƙa'ida ma dabbobi, akwai wani nau'in dabba su ake kaiwa da irin kifi ake da kaji ake watsa musu.
Eh, sai kaji.
Yanzu su yanzu kaga mun zama kifaye dai da kajin.
Ai
To mun zama kifaye da kajin. To wani ita ake watsa aka watsa kaji ma ana watsa musu su da suna mu yanzu ita muke nema su kansu kajin ma da.
wallahi tallahi ruwa a jallo.
Inna lillahi.
Ruwa a jallo. Wato man Bahaisa, idan kika kalli matsalolin nan kin ga kin yi magana ƙananan sana'o'i ko? To bari in gaya miki ba sa gudana ƙananan sana'o'in.
To ai saboda tsadar rayuwa.
Eh,
Yanzu ka duba awara, da muna ta ciwo mutane su rinka irin yar awaran nan, yar na fulawa.
to
Yanzu ke in kin siyo fulawa nawa zaki wai na fulawa, nawa zaki fita, nawa zaki sai mai, nawa zaki kaga ga ta ba a taru ba.
masu siyan kuma babu kuɗi.
Barkono yanzu na gama gaya maka ya zama 4,000.
Haka yake.
Ko fulawa kwano ɗaya, kwano ɗaya kowa ya san kuɗinta, ko ban sani ba misali ban faɗe ta yanzu kuɗinta ba, kowa ya san kuɗin fulawa.
Abin da muka sani ne duk gaba da ba ta haka dai kawai.
In ka siyo ta ai ba za ka ma faɗe ta ba saboda kan gaban mutane ci gaba da faɗuwa.
La haula wala quwwata.
In ka siyo ta ka zo ka saka ɗanɗano ka yi waye man da za ka yi abin in kai abin ba fita. Shi sa sana'ar ma ƙaramar ba za ta yi ba.
Wai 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 wai. To
Ko kuma a matsayin ka kai na talaka in kai ƙaramar sana'ar abu ɗaya za ka iya yi wanda misali in dai ba na ci ba ne, misali ko za ka yi ɗinki ko gyaran takalmi ko wani abu wanda ka san wanda ba ci ake ba, amma duk wanda ake ci baka da mafita.
wanda ba ci ake ba. Eh,
A warafa ganin ta ne wata ƴar gwiriniya wata sunan wata kanwa mama na wata banira ko in ce maniru
wallahi. To albishirinki, idan ya kasance ma kina karamar sana'ar masu siyan a ce mutum 10 za su zo siya, Allah ya sa a cikin mutum 10 nan mutum 5 da kuɗi a hannunsu.
bashi kai kana nan bashi shika ya hana mutane su zo su yi girki.
Ke kike faɗa irin wannan?
Sai ka motsa ka juya kai ta jin yunwa ka rasa yadda zaka yi. An ce ina wani mai abin sai ka ce an cinye bashi, ai an cinye babu.
Kai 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 kai, babu damar biya.
Yan kasuwanmu da muke alfahari da su muna jin daɗi suna ta hada-hada a kasuwanni, a zaune ake. A zaune ake dan abin da aka kawo wanda za a ci abinci ake yi.
Eh,
Saboda ina yawan faɗi akwai mutumin da yake ce min Asma'u muna ta yawan faɗa muna ta tattaunawa na rayuwa muna ta cewa babu lokacin da wasu babu wasu suke da shi, nace an fi la'akari da mafi yawa.
haka
Idan ka ji ana kuka misali kai ko da kana da shi ai idan ai ka san tsadar rayuwa.
ya wuce wai.
Ka duba a taru da na ga ya dan fara farfadowa a wasu guraren. To a wasu guraren ya dan fara motsawa. To amma ka duba irin kayan miya in zaka wai yanzu wai har ta kai in ka je wai in ka je gida ka je biki ko ka je wani guri aka baka shinkafa da miya murna ake ana wai shinkafa da miya ana wallahi yanzu murna ake.
Ke dai
Yaushe rabo yaushe gamo ƙauna ido da ido ba mu gana ba shinkafa ta yi wahala.
la haula wala quwwata illa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi.
Wato sai fa kurum sai dai istighfari da addu'a, saboda al'amuran fa sun wuce tunanin duk wani mutum da yake tunani. Ana cikin matsanancin hali, ana cikin wani hali. Wataƙila kuma idan kika koma ɓangaren misali masu hannu da shuni, Maman Bahaisa, akwai masu taimakon sosai da sosai, to amma abin yayi yawa. Akwai masu taimakon. Satin da ya wuce Satin da ya wuce a wata unguwa na ga wata mota, wallahi an tsaya an yi cincirundo, manya da yara. Sai ni ma na dan tsaya in yi dan sa ido in ga me ake yi. Wallahi lura da ne sai na ga wasu mutane ne da buhunhuna a bayan motar tasu da irin abinci a cikin dan mazubin nan da ake tafiya da shi.
Yana yawo ana rarraba, akwai wasu mutane manya 'yan jihar Kano nan masu kuɗi.
Gaskiya suna ƙoƙari.
Eh, suna rarrabawa. To amma abin ne mai aka ce dambu in yashi ai ta kanan ce dimbin giwa.
Albishirin ki, wallahi man ne kaɗan, ni ma fa na kuma faɗan wannan.
Man ne kaɗan ko?
Wallahi man ne kaɗan.
Aka haɗa aka haɗa ko?
Maman Baisa, akwai
gaskiya dai masu bada abincin nan su leƙa karkara.
Wa'inda ba sa yi din bari.
Gaskiya a leƙa karkara, a duba mutanen karkara, wasu daga suke cikin lungu, suke cikin matsanancin hali, su ba ruwa, ba hanya, ba wuta, ba abinci, ba noma.
Makaranta.
Noma gonakin nasu ma da suke samu su yi noma, taki ya ta'azzara. Sannan gonakin nasu da suke samu su yi noma, mutanen wasu daga cikin mutanen birni an je an karɓe haya gonakin, an yi shuka kuma an yi shuka, an kwashe kayan abincin ba a basu ba, sannan an zo nan din kuma an tsauka.
To anan su ma mutanen karkarar fa, ni na dan ga laifinsu kaɗan, in ma dai ba ke laifinsu ne ma wasu.
Ka san me matsala?
Ya za in ba da gona ta bayan ni ma ina cin abinci?
To ai ba ka da tsaya ka ji, kai a matsayinka na talaka a karkara.
Eh.
Abin da zaka shuka ne an ta'azzara shi.
Sai in raba gonar biyu. Sai in raba gonar biyu in jinginar da rabi. Ka bani kuɗin
rabin. In kana da ita da yawa ba? In kana da ita babba?
Wai, wata sabuwa.
Kuma sannan abin da zaka ai abin da yasa ake shuka a katuwar gona, ko da wani ya lalace za a samu wani.
Gaskiya ne.
Ka gane ai akwai hikima da dabarar da yasa ake haka. Misali kai kana da katuwar gona.
Irin ma tsada
baka da iri. Gashi yayi tsada. Baka da taki yayi tsada. Maganin feshi ga wasu su ma tsutsotsi da aka yi su yan zamani su ma sun bujiro daga inda suke. Yunwa ta ishe su, ta tun duniya tana kwance akwai su, ta suna can wata nahiyar taso, ta duniyar taso. To yanzu suna cin wani abincin nasu, to yanzu gaba ɗaya sun taso. Yanzu in ka kula akwai wani kuda ma shahararre da ake yayi yanzu. Ni ban san me yake nema ba yanzu, zaka ga duk inda ka shiga kudan, ko shi ma abincin sa ya kare a wani gurin shi ma ya fito ne, ko kuma can inda ake zubar da abinciccikan su su ma sun dan yi karanci, to ba sai ka ci ba zaka zuba musu zaka ga su ma suna ta yawo.
jama'a, kai jama'a,
Duk wani abu da kake gani irin su kamar irin da ba za ka irin ganin su ba, irin dan wasu kwaruka da waye sun fito za su zo. Kai ka je ka yi ma kana da gona a ƙauye, duk ka yi wannan shukar. Wani ma da kaga tunda ba wani zancen sa feshi da waye zaka ba yanzu misali da ana shuka anan, zaka ga cewa wani feshi wani wane ne duk da can ba a san sa ba, sai dan abin da ba a rasa ba.
na'am,
To yanzu wa'annan feshi shikan sun shigo, abubuwan zamani sun shigo, duk gaba ɗaya ƙasar da muke iya shukan ma ita ma ta lalace, saboda abubuwan da ake saka mata wasu chemical, wasu wane ne, duk abubuwan sun rikice. To shi mutumin ƙauye zai zo ya ita ina zai samu ilimin wannan? Banda yanzu ilimi yana yawa, ana fahimtar da su abubuwa da yawa, ta ina zai sami ilimin da zai gyara gona? Wannan abubuwan chemical da suka lalace, wataƙila ya bada aron gona, shi ba zai iya tafiya da ita ba. Da haka yana kallon gonar ta fi karfinsa, sai da wani ya zo ya amfana. Kuma in ya amfana abin da ya bashi, yanzu dan mutumin da yake karkara ne zaka bashi kuɗi ka ce ya je ya sai abinci. Ai na san duk wanda suke karkara wanda zai iya noma maka shinkafa, ya noma masara, ya noma dawa, a ce yanzu baya yi, tafi kasuwa siyan abinci, sai ya kuka wallahi, sai ya fashe da kuka. Zai je da kana da me ake cewa irin wannan rumbu ka zuba ka yi wa, yanzu an kai an kawo ni rumbun a ƙauye ma na daina ganin.
Ya fara zama tarihi, ina gaya miki.
Ka gane ba rumbun, to inda rumbun ma me zaka zuba? Ka ba wani gonan yayi ma ba zai baka ba, in kuma ma yayi sai ka siya. Siyan kuma da zaka yi da tsada.
Wallahi dole kuma gonarka ce, sannan kuma idan ma har ka samu daman yin noma a tsiran naka iya kan gonar bai nuna ba, za a zo a yi maka kuɗi da roman baka, ka zo ka sai da shi daga baya ka tsinduma cikin halin
Wannan duniya dai ta zama abin da ta zama.
Amma fa idan duka yi yawa fa, Na kaɗin ma fa baya karuwa.
Ta. Wannan fa shine.
Wallahi tallahi baya karuwa. Idan kin ga yanzu kuma mutanen yanzu sun fi na da yawa. Kin gane gona tana raguwa, masu cin abinci na karuwa.
Shine to hayayyafa ce gashi nan.
Ba zancen
Ga wasu yara masu cin abinci.
La ina ma'anar.
Ni wallahi nace su ma yaran gaba ɗaya an canja su ma. Wata tana ta faɗa tana ta cewa ku sai ci ba kwa gode wa Allah ba kwa sai ku ta cin abinci.
To ai
Kaza da sun ci an ji masu ce yunwa suke ji na ce
Ai abincin ne kin gane babu albarkarsa.
Kare masa tanadi a
Kuma sannan kin gane kai kanka idan aka zuba maka abincin kafin kai bismillah ka mika hannu zaka ayyana ba za ka koshi ba. Ina za a samu irin wannan abubuwan da ake so? Lissafi fa ya ƙwace fiye da yadda kike tunani maman Bayisa a cikin wannan harkoki na rayuwa. Ke ma faɗi dai kawai dai ni wannan rayuwar sai a hankali.
To Allah dai ya sa mu dace. To kamar da dai muke ta magana cewa kullum mukan yi magana akan taimakekeniya, mutane su ta ji muna ta cewa ai taimako, duk abin da yake sa muke ta magana akan ai taimakon nan kenan, saboda abubuwan nema suke su gagari al'umma, nema suke su wuce Duk yadda kake tunanin abubuwan sun wuce ka, kuma duk yadda kake ganin cewa misali ga abubuwan da aka iya yi ka taimaka a kanka, abubuwa sun riga sun tsefe. Yunwa, idan har kana da waɗanda kake ganin cewa za ka iya taimakawa a rayuwa, kana da yadda za ka taimaka, ka yi taimako a wannan lokaci. Saboda shi kansa taimako akwai inda yake ya kasance a ce misali mutane suke idan ana irin cikin wannan yanayin halin, Al'amin. A irin shi ne a lokacin ake buƙatar al'umma si ƙoƙarin taimakawa.
Kai abu akan huruminsa ba?
Yawwa, kai abu a lokacin da ake buƙatarsa.
Wallahi tallahi.
Saboda akwai mutanen da zaka ga cewa lokacin da sun ɗauki kamar irin lokacin taimako, lokacin agazawa, kamar sai lokacin azumi. Sai in ta mamaki, mutane da yawa sai ka ji an ce duk da cewa misali wannan lokaci lokaci ne idan kai Allah zai ninkin ba ninkin. To amma akwai lokacin da kai kanka ka san cewa al'ummar da kake tare da su, waɗanda kuke rayuwa da su, suna da buƙata.
Haka ne.
To da suna da buƙatar nan, tsakani da Allah me kamata kai?
To ai man ba su dama, ai malamai sun gaya mana duk wanda ibada ɗaya Allah zai washe 10. Ba fa ana nufin sai da azumi kaɗai ba. In dai har ka bayar, shi kuma Allah zai ƙara maka. Shi yasa a ɗazu nake gaya miki cewa akwai masu hannu da shuni da suke da matuƙar yin taimako, kin gane? To amma waɗanda ba sa yin ne suka fi yawa, shi yasa ba a ganin taimakon abin da yake faruwa. Su kuma wayancan ɗin da ba sa yi ɗin, watakila fa ba ni da tabbas ko tsoron talauci suke yi, shi kuma ko sun manta da cewa ba da ƙarfin su ko dabarar su suka tara ba, Allah ne ya ga dama ya ba su. To shi ne ba ma gane a cikin irin abubuwa, amma akwai masu yanayin da ya kamata a ce sun taimaka al'umma a ɓangaren 'yan kasuwa, a ɓangaren masu kuɗi, a ɓangaren masu mulki, a ɓangaren malamai, a ke ko ina fa babu inda za a yi a ce mutane sun zauna a doron ƙasa duniya Allah bai aiko musu da yadda za a yi su samu sauƙi ba. Babu fa, saboda ai wani ana bashi, duk wanda aka bashi dukiya ko aka bashi ilimi, ai fa an bashi amana ne. Kuma amanan nan ana nufin fa tasa shi kadai daga shi sai ƴaƴansa ba. Ba ramin kura aka ce mutum yayi ba. Wa'an da makwabta da ƴan uwa da mutanen gari, man baisa ko akan titi kike tafiya a wannan zamanin da kin gama da shi ba, wallahi ba sai ya gaya miki ba.
To ba ma wannan zaka duba ba da muke ta magana. Misali kana da yan uwa a matsayin ka wanda kake da kuɗi, ka tara kuɗi, kana da kuɗi, kana birni, kuma ka tabbatar da cewa yanzu mutanen yan karkara suna cikin wani hali, matsanancin hali, me ya kamata ka yi?
Sai ka je ka taimake su.
Tafi ka je ka rungume su. Idan misali Aminu, za ka rungume yan uwanka, zan rungume yan uwana, ke ma za ki rungume yan uwanku, kai ma za ka rungume yan uwanku, ko yaya ne za mu samu. Amma sai ka ga misali wani ya fito daga cikin yan uwansa sai ya fita ya je ya yi bara, wani ya fito daga cikin tsatso na kuɗi sai ya fita ya je ya roki wani ya yi masa rashin lafiya, wani akan 3,000 a cikin dangin sa, sai ka ga an zo akan 3,000. Yanzu ranar wani ne ya zo 2,000, 3,000, tsakani da Allah mun yadda wasu wayannan abubuwan da taimakekeniya da wane ne, duk da wasu suna iya bakin ƙoƙarin sa, amma mafi akasari muna magana ne da abin da yafi yawa, Al'amin.
2,000 ma. Akwai masu ƙoƙari. Akwai masu ƙoƙari,
Kaga mutum ya zo yana neman 2,000 a unguwa, mutum ya kasa taimaka maka da 2,000 a cikin dangin ka, dan Allah dan annabi, wace irin rayuwa za Inna lillahi wa inna ilaihi
To ni abin da ya ban tsoro a rayuwar nan, duk kawaici irin na mace, kin san mace ake cewa tana da kawaici fiye da kowa. To duk kawaici irin na mace, ki ganta a masallaci kamsu salawati, kamsa salawati ba tana neman taimako, ki ganta a juma'a tana neman taimako, ai kin san mun shiga la haula wala quwwata illa billah. Wallahi mun shiga wannan, sai dai kawai ba mu san inda al'umma kuma za ta tsaya ba. Kullum ana magana sai addu'a, ni ina zargin addu'an ma kuma muna yi, Allah na tuba, astaghfirullah.
To, ai kamar da ka faɗa, muna ta faɗa a baki sai addu'a. Ai mu akwai jinjinawa cewa da ɗan abu ya taso ɓararren sai mu ce sai addu'a. Kuma addu'a ba yin ta ake ba. Waɗanda suke yi dai suna yi, amma mafi akasari za mu ta cewa sai addu'a.
Sai mun ga uwar bari kenan.
Ai akwai abubuwan da za mu gyara.
Haka
Akwai abubuwan da za mu gyaggyara su waɗanda su ne za su yi mana magani.
Da gaske.
Wato duk ka kula, abubuwa biyu ne suke sawa a rikici a duniya a rasa yadda za a yi.
Kamar me da me?
Yawwa, idan rayuwa misali a ce a garinka ko a jiharka ko a inda kake babu zaman lafiya, to ba za ka taɓa samun lafiya a rayuwarka Ka ji na ɗaya?
Ba ai ba magana. Haka.
Sai kuma a zo a ce babu abinci.
Wallahu
In ka kula za ka ga rigingimu da fitintunu sun yi yawa. Da muna idan aka fara rigingimu ana fitintunu ko faɗan daban nan da kaga ana yi da waye ana fitintunu, sai kaga hankalinmu ya ɗauke daga zancen abinci.
Ai dole.
Shi kaɗai ne rigima ce da fitintunu da yaƙi da sauran al'amura suke sa muke manta da abinci. Amma duk wani abu da ka sani a duniya baya mantar da mu abinci.
Wallahi tallahi. To ma ba haisa Rashin lafiya fa, baka da lafiya aka kai ka gurin likita, ba zai ma allura ba sai ya tambaya ka ci abinci.
In ba irin waɗannan abubuwan ba. Ka ci abinci, sai an dan baka ko wani abu.
To ki duba fa ki gani, abincin nan fa yana daga cikin manya-manyan abu na rayuwar dan adam fa gaba ɗaya, har dabbobin ma. Misali a baya da Fulani suke tashi daga wannan gari zuwa wancan gari saboda dabbobin su, Ba dan abincin ba ne, dan abincin dabbobinsu ne. Amma ki kalla abin da zai baki mamaki, wasu suna ta kukan abinci da kukan yunwa, wasu kuma sun tattare abincin makil buhunhuna malala gashin tinkiya sun je sun ɓoye su, kuma suna jiran a ci gaba da shiga cikin wata wahala.
Gashi ma dai sun je karkara sun kwashe, sun riƙe musu abinci, sun ɗebe, sun wawashe, sun zo birni sun ɓoye, 'yan birnin ba su ba su sun ci ba su waye ba.
Kuma sun kawo birni sun ɓoye. Kai, kai.
Mutum ka je yana lissafi, akwai wanda ya gaya min ya ce wallahi tallahi wai ya zauna an irin an kawo masa irin faraɗin nan, irin 'yan korarsa suna zaune, suna zaune ana cin abinci, ana jin daɗi, ana shiwa, ana alaji waken suya fa yayi tsiya tsefe. Ana ta gaya masa irin abubuwan da ya tattara, ana bugawa, ya buga irin lissafi, ya buga, ya buga, ya ga ya kwashe, ya yi ihu, ya buga ƙasa.
Eh, ba zai gode Allah ba. Sai ihun dai.
Shi ne jiya muna magana da wata mata, na je wani guri, wani a ɗan ya karkara ce, ni ma na ɗan shiga kaɗan haka, take gaya min cewa ta ce wallahi, ta ce ita da tana da kayanta na irin waken suya da waye, ta ce ta siyar da shi 1,000 ne ko da 600 a lokacin ko nawa ne.
Haka.
Sai take gani ita a haka ma sai take jin tsoro, take cewa kamar ta yi raba irin, saboda ta ga ita kanta ta san kuɗin da ta kashe da abin da ta yi bai kai haka ba, kuma ta ga an ce mata a kasuwa ga abin da ake siya har da bibi ake a hakan, tana tunanin kamar irin lokacin za ta karya. To a lokacin sai gashi wai wata da take tare da ita kuma ta je ta kai an ba ta uwa kuɗi da waye, sai take tambaya ta cewa wai a hakan ma wai mutane ba sa gane cewa ba su daidai ba. Na ce kin ga mu gaya kan mu gaskiya, idan kika yi abu ba daidai ba kin sani, idan ne abu ba daidai ba na sani.
Kowa ya gyara ya sani. Kowa ya ɓata ya sani.
Zancen mutum ya riƙa cewa ko wannan abin da muke zama muke faɗa wa juna tunatarwa ce, ba abin da bamu sani daidai ba.
Kowa ya san komai.
Kowa ya sani. To amma ita tunatarwa tana da matuƙar amfani. Wani zai shagala yana ta abubuwansa, amma lokacin da ka yi yunkuri kana so ka tunatar ka ja hankalin mutane, sai ka ga abubuwa da yawa an dan canja an sauya, amma duk abin da muke babu wanda bai san daidai ba.
Wallahi babu wanda bai Ai gaskiya kamar asubahi.
To ai ba wanda bai san fari bai san baki ba. Ba kuma wanda bai san daɗin jikinsa ba da daɗin rayuwarsa.
Ina gaya miki, wallahi gaskiya kamar asubahi ce, in ta riga ta keta kowa sai ya ganta ya santa wallahi.
To,
Wallahi. Mutane dai mu dai Maman Bahaisa dole a ci gaba da addu'a, a nemi manya-manyan mafitocin inda za a samu sauƙin wa'annan rai, amma babu abin da ya fi takurawa al'ummar mu yanzu irin tsadar kayayyakin da ake amfani da su. Kin ga kuɗi yayi karanci. Maman Bahaisa, ₦500 yanzu za a baki daga nan zuwa Kwana Freedom, daga nan zuwa Allah hashar za ki je baki samu canjin ₦500 ba.
Sun riƙe kuɗin ma ƙanana babu.
To ai dai babu ƙaramin kuɗi to talaka ya shiga uku kenan, babu kuɗi a hannunsa, ya zama ba shi da komai kenan.
Na gane.
Eh, idan misali a masu yanzu kina lura akwai masu barace-baracen na akan danjoji, dan Allah da kike dan tsam da hankalinki ya kike ganin su yanzu akan da? Eh.
Ai ni ka san mun yi magana bara nan, mun yi mun yi mun yi mun yi mun yi.
Haba,
To abin da ya sa ma muka yi shiru muka yi ba wai denawa muka yi ba, amma da wanda da ba tsanani ne yasa su suke bara ba, muke ta magana akan su.
Yanzu abin sun jawo mana.
To yanzu kuma abin ya ta'azzara, sai ka ga fa yanzu ranar wuni ina gida ban fita ba da safe. Tun safe ranar wuni sai salamu alaikum, dan Allah dan annabi ku taimaka mana da abincin da zamu ci, dan Muhammadu Rasulullahi, dan kaza dan kaza dan kaza. A gida fa an fara bi gida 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 bara.
In shiru yayi yawa kuma shikenan a zo a yi maka
Na yi wani abu, na ce na fito akwai wani abu da nai irin kasan akwai irin shara da ake yi, za ka yi shara irin ta kanzo, irin dan kanza kanzan nan haka, ko za ka Dan dagwala dagwala, a'a misali ya ka ji irin ai dai ni ga maka dai abu da yake da irin dan ruwa ruwa wanda zaka dan tattara haka ka ajiye shi a leda ka yi waye.
Kina a gidanki yanzu?
Sai na saka wata ɗan leda da sai na ajiye a na sa a leda za a sauke min a zuban min, sai na ga yana nasu a ƙasa irin kamar zai bata min gurin, kuda za su zo gurin. Sai na ɗauko ledoji haka mai kyau haka sai na saka a ciki. Da na fita zan fita sai na ajiye a can wata gindin wata falwaya. Na ce ni bari in gaba, na ce koma gefe guda, na ce bari in ga ikon Allah. Da mutum zai wuce ya ga abubuwa ba zai ɗauka ba. Na ce ni kan bari in ga wani ikon Allah. Sai na koma gefe ina na kulle gida ina jiran waɗanda za mu tafi da su. Suka ce wai me nake jira? Na ce akwai abin da nake so in gani. Wallahi al'amin abin da zai baka mamaki, wata mata ce ta tura 'ya'yanta guda biyu har sun wuce, sai ta ƙara jiyowa tana so kamar ta dawo, sai ta ga kamar kallon ta nake na dan juya baya haka irin na ba ta muka ci gaba da magana da wadda za mu tafi din, tana ta min magana mu tafi Sai ta dawo, tana dawowa kamar za ta ɗauka haka sai ta fasa, sai ta ƙara koma, sai ta turo yaranta shi namijin.
haka. La ilaha illallah.
Sai ta ce masa ya ɗauko leda, sai ya ɗauko leda. Al'amin ka san me ban mamaki, tana tafa da wata yar jaka ce haka, yar jakar kamar irin buhu haka, irin Wani Mai dan na rasa Ba buhun siminti, wani ina dan buhu da aka dan rarraba irin shinkafa da ka gane?
Na ji dai. Dan buhun siminti haka misali. To, naji,
To kamar da wani abin ne ina ga ko siyayya suka ko me a ciki. Wallahi abin da zai baka mamaki, da ta yi gaba can wajen wani mai doya yayi suka tsaya, aka bata buɗe fale da abin da yake ciki ba, ita ta taba ta dire abu ne haka luwai luwai ko dai yana dan wallahi sai ta danna abu.
Haka yake in ta je gida ta Eh, wallahi.
Kawai suka tafi, in ta je ta duba. Na tsaya ne shiru ma ta ce fa tsab da ita.
Ah.
Ka gane, ba ma batun zancen wani almajiri ne zai ɗauki wannan abin. Mace ce ta ɗauka tana tunanin cewa a'a, me take tunani, in abinci ta kawo, in menene, ko kuma tsuntuwa take tunanin tayi ko me take. To kaga kenan mutane da yawa za a ruɗe su, za a yi abubuwa da yawa waɗanda za a cutar da su akan wani abubuwa saboda tsabar wahala da ake fuskanta.
Subhanallah.
Na ga al'umma sun tuturo min sako gaskiya a shafinmu na Facebook wanda muka wallafa wannan batu, kuma na san mutane sun yi da fifi, duk da na ga shi network ma yana ba mu matsala.
Ai, saƙonni sun yawa.
Amma akwai Muhammad Inuwa Baita ya ce masha Allah, fatan alheri hajiya. To muna godiya sosai. Wani ce Allah Ubangiji ya kama mana sauƙi.
Amin.
Nuruddin Yusuf Dausayi, muna godiya sosai.
Sannan Nura.
Ita kuma Fatima Haruna ta ce duk duniya babu mutum mai ɗimbin daraja da haƙuri kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ba mu haƙuri irin nashi. Ibrahim Haruna Shuwake ce fatan alkhairi daga nan Shuwakin hayin kudu.
To sannan.
Jigawa ce ko?
Shuwakin?
Shuwakin.
Ai yanzu duk mu ma mun shiga ruɗani.
To kawai ba yanzu Ruslanu Shehu Kibi ya ce wannan gaskiya ne, sai dai fatan Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi a cikin wannan rayuwa. Shamsuddin Ibrahim Sani ce fatan alkhairi. Yusuf Hamisu Umar ya ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ya ce amin ya hayyu ya qayyum.
Amin.
To ya zul jalali wal ikram, Allah ya kawo mana mafita da sauƙi.
Allah mun tuba gaskiya,
Bari mu je ga masu sauraro da mintuna ba su fi uku ba.
Amma Ba
08066200885.
To gashi nan sun fara zuwa muji.
Na'am.
Na'am. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
To a baby na tare da Aminu Ahmad Abbas da masu sauraro a daidai wannan lokaci, ina mana fatan alkhairi ƙwarai da gaske.
Muna godiya.
To sunana Sadi mai katin waya, kuma ina kiran waya daga nan unguwar Brigade ga magana ta Kari.
Sadi, ga ka cikin wannan rayuwa.
Wanda yake mai matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Duba yadda al'umma suke ciki a wani yanayi ne wanda ya kamata a ci wanda yake da shi ya tausaya wanda ba shi da shi. A wanda idan ka je za ga cewa a halin da ake ciki yanzu, kamar da muke faɗa, a za ga cewa mutumin da za kake tunanin cewa ba zai iya tambayar ka kuɗi ba, amma kai sai za ga ya zo gurin ka ce da Allah ka taimake sa. To irin wannan abubuwan za ga cewa ba wai tsayawa suka yi ba, ci gaba suka yi. To ya kamata al'umma waɗanda suke da dama da ita kanta hajiya gwamnati su ƙoƙari su ga cewa sun samu wata hanya da al'umma za su samu sauƙi a cikin wannan yanayi da ake ciki. Wannan rashin tsaron da kuka gani da wasu abubuwa da suke faruwa, duk wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa al'umma suke yin sa da yawan barace-barace.
Gaskiya.
Duk lokacin da al'umma sun samu sauƙi na rayuwa da wasu abubuwa, wala duk wannan abubuwan da an nemi su a rasa. Duba da yanayin na Sabi mai katin wa cikin makona ta karatu.
To mai katin waya, muna godiya sosai. Wato Al'amin, kamar yadda na gaya maka akwai saƙonni sosai.
Ai dole.
Eh, bari mu daga layi ɗaya sai mu dan tattare sakonnin saboda sai yanzu suke saukowa saboda network da muka samu.
To, bari mu ji waye ya shigo.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To ina yi muku fatan alkhairi.
Muna godiya. A gurguje wa ke magana?
A gurguje kuna tare da Bashir mai kawai kan shekara daga nan unguwar mai gaba.
Ga ka cikin shirin wannan rayuwa mai kawa'idi.
To a gaskiya na ga abin da ake tattauna, gaskiya ya kamata hukumomi su duba wannan abin, don gaskiya wallahi ana cikin wahala sosai.
Haka.
Gaskiya ya kamata gaskiya hukumomi su duba gaskiya da shugabanni da dai akwai mutane a kana fatan za ku tashi lafiya.
To mun gode mai kawa'idi. Watakila mamun bahisa. Me na shafin yanar gizon suke faɗa ne?
Na shafi ai ga sanar bila adadin rututu da masu addu'a cewa mu koma ga Allah da abubuwa ne. Ce Abdulaziz Gadanya ya ce kamar kullum ina yi muku fatan alheri, kuma kai tsaye daga cikin garin Gadanya nake tare da ku a daidai wannan lokaci, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen matsalar tsadar rayuwa da muka tsinci kanmu. Umar Saya Saya Albasu, assalamu anta Asma'u, hakika wannan lamari da ƙasar mu Najeriya ke ciki na yunwa, sai dai mu ce Allah ya kawo mana mafita.
Amin.
Real A Sadiq ya ce salam anta Asma'u da abokanan aiki, Malam Amina, hakika mun shiga wani yanayi da sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fatan Allah ya sa mu dace, Allah ya kawo mana sauƙi da mafita, amin. Sako daga Habu Taliya Kura. Aisha Isha ta ce assalam, barkanku da wannan lokaci. Gaskiya wannan rayuwa sai dai Allah Ubangiji ya sa mu dace, domin yunwa tana ƙara ta'azzara a cikin al'umma.
Da gaske.
Wallahi Allah ya kawo mana sauƙi, amin. Sunana Shafi'u na goma ya ce Allah ka mana ɗauki, amma gaskiya ana wani hali a ƙasar nan. Fatu Ari Umar ta ce mai sauraro daga birnin Gaskeru, to jamhuriya ina ne, Nijar. Ya lalle sai dai haka.
To masha Allah.
Muna godiya sosai. Wani ya ce Allah dai ka mana sauƙi don Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ummu Islam ce. Akwai Zakir Maniru, akwai Usaini Musa Jodade, akwai Muhammad Sani Garba, akwai Abdulaziz Bashir Musa, Sunusi Sani Dala, Aliyu M Nasir, akwai Bakir Ibrahim, akwai Ibrahim Magaji, akwai Suleiman Muhammad, akwai Real Gibson Guy, akwai Hamisu Bala Sa'id, akwai Dahiru Siniya Karaye na yayin Rijiyar Lemu, akwai Sunusi Haruna Wudil, akwai Haruna Hamadu Kafi, akwai wani Munir Ibrahim shi ma Farawa, akwai Ɗahira Yusuf Yusra da ke Wudil, akwai Sani Abdullahi, akwai wato Usman Rabi'u Bello, akwai Abubakar shi ma ina ga namu ne na nan inda layi, akwai Sani Tabako Gezawa, akwai Abban Khadija Umar Junaidu, ga sanan dai Ismail Hashim Munir Kaura, akwai ita Fatima na ta mami Albishir, na ga sakonta. Sumardiya, ga sanan sakonnin ne Murtala abin da yawa, ga baban gida Abubakar Bajewa shi ma yana tare da mu.
Haka.
Ga garkuwa Aliyu Wali malamin tarbiyya shi ma na gani. Ga Habiba Musa.
Ni ma an mun sako amma na a gaishe ki da barka da aiki ne, wato Isiyaku sakatare da ke Hotoro, Isiyaku Gwarza sunan
To ragowar mutane su Mira Silawan Abubakar Sani Abba Lolo, duk muna godiya sosai. Yaya Yunusa Muhammad, Imamuddin Alkanawi, muna godiya. Na sai Yunusa Suleiman, to muna godiya sosai da kuma dukkanin sakonnin naku, da fatan za ku ci gaba da ajiye ra'ayinku da kuma shawarwari, tunda duk muna kan dandalin Facebook, kuma muka ba kanmu shawarwari kowa zai amfana. Za ka iya zuwa ka ba da shawararka akan wannan batu da muke tattaunawa inda muka wallafa a dandalin shafinmu na Facebook Dala FM Kano. Kuma anan za mu karkare, sai dai gobe za mu dora daga inda muka tsaya.
Masu waya kuma su yi haƙuri.
Eh, ayi haƙuri, sai gobe in Allah da za mu ci gaba da ɗaga waya da karanta sako. Abinda muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure daga tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu lafiyar abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba. Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Allah ka raba mu da ya zami, ka ba mu yadda zami. A madadin kowa da kowa, musamman abokin tiritiri
Aminu Ahmad Abbas, mu kasance lafiya.
To Aminu, muna godiya sosai. Asma'un Kanawan Dabo na Basal gida gida nake tare da ku a zango na farko na tsarin gabatar da shirye-shirye. Agogon mu yake cewa ƙarfe 12 saura minti 6. Da misalin ƙarfe 12 za mu leƙa sashen mu na labarai da al'amuran yau da kullum domin sauraron labaran Dala, da fatan za a kasance da mu.
Kuka kamo Dala za mu amsa maka karkai da.